Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, hasib hafizin Qur'ani, malamin hadisi, malamin tarihi, tsohon ɗan gwagwarmaya, dattijan malami, ba yaro ƙarami ba, ya aurar da 'ya'ya, malamin da yake cikakke sahihi, tun da ya taso rayuwarsa a hidimar addini yake. Ya zo ya yi bayani na hankali na nau'in dabbobi irin gazala ɗin nan, barewa kenan ko, jini ne wanda yake fitowa daga cibiyar ta, cewa shine turaren almiski, kamar yadda malaman fiqh suke faɗa, jinin da ya halatta shine jinin barewa. Duk dai ya je yi bayani, ya ce yanzu kudan zuman nan kashi ne na zuma ɗin, amma zaƙi ne da shi, kuma ya zama maganin ciwon ciki. Yana kawowa wannan har ya zo yake bayanin ya mace da ake gani, babu abu mai muni a jikin halittar ta kamar gabanta. Lokacin da yake wannan bayanin, ai yana da ya mace, yana da mata mace ce, yana da uwa mace ce. Kaga kenan in mai hankali ya saurari bayaninsa, ya san ba yana faɗar wannan bayanin ba ne don kushe 'ya'ya mata. Ba haka ba ne ba? Wallahi yarinya ta fito 'yar banza mara mutunci, ta ƙare masa wulaƙanci sarranta, ta ƙare masa wulaƙanci sarranta, ta gaya mar. Kuma na yi wannan hashashen cewa malamai za su shiga uku wallahi a hannun 'yan iska. Dalili shine akwai abu guda biyu. Yanzu idan kai wa'azi haka kawai, wani yaro sai ya rawani, ya ɗauki burosh, sai ya zo yana kwatanta wannan wa'azin naka, kwatanta wannan wa'azin naka. Ko idan kai wa'azi, ko ni yanzu nan akwai wa'azi na, kawai sai a ɗauko hoton yarinya, sai a kara ta, sai a saka ta nonon ta tsarara, sai a dinga nuna bayani na yana bayani ne akan illar wannan. Shi kansa wannan yana dakushe kimar wa'azi. Kuma malamai sun yi shiru akan wannan, shugabanni saboda wani lokacin su ma san fasikancin suke, sun yi shiru akan wannan. Don haka wannan abin da kuke gani illa ce babba wallahi, sai ɗaliban ilimi da malamai sun tashi sun yaki wannan abin. Wani malami wanda ba ma malami ba ne ba, kawai mai sha'awar yayi shirme ne, sai ya zo yayi shirme, sai su zo su dinga masala shi a mazaunin wa'azi. Wannan ya ba su dama, kawai wata sai ta zo ta yi rangwada, sai ta yi wawa, sai ta ce wai ita sa'anta a cikin waɗanda ta gani tana so, sai a nuna wani hoton malami. Ita kuma wata sai ta ce ita ma malam wane ne. Sai su zaɓi manyan malamai, kuma musamman na sunna. Na rasa ma me yasa ba sa zaɓo malaman bid'a. Galibi sai su zamo malaman sunna wayanda suke tsaye akan gina addinin Allah. To wannan fa ina gaya muku wata barazana ce take so ta shiga cikin addini, kuma wallahi mu za mu tsaya mu yaƙe ta. In ba haka ba muna cikin tashin hankali. Na farko, a daina liking ɗinsu, a dinga avoiding ɗinsu. Nan wallahi duk yarinyar da ta yi wannan, ya zama a maka ta a kotu, a ladabtar da ita. Saboda me? Kaga nan gaba zai zama barazana, malamai za su koma suna jin tsoron su yi magana akan irin waɗannan ɓata garin, saboda kar su fito su zage su. Ƙarya kuke yi. Ni fa zagin nake nema, wallahi zagin nake nema. In taɓa banzaye ku zage ni, sai me? Tsakanin ni da na gaya muku gaskiya da ku da kuka zage ni, to sai me? A zagi kuma an ce wa annabi majnun, an ce masa sahir, an ce masa kahin, an ce masa raibal manun. Eh, to kuma sai menene ni dan wani ya zage ni? Aba malam, ni wallahi sai in aka zage ni ma na fi kyau. Wallahi da ba da wasa nake, in ka zage na ma fi samun kuɗi ku zagen. Amma wallahi sai na gaya muku gaskiya, sai na ce muku rafkanannu, gafalallu, marasa tarbiya, marasa mutunci, kuma in ce muku in kuka tuba Allah zai gafarta muku. Ku yi maza ku tuba, ku dawo zuwa ga hanya. Wannan tsarin da kuke kai tsari ne na bala'i, wanda wa'annan matan da kake gani da suke iskancin na a TikTok, wallahi tallahi al'ainu ne akan su, baki ne akan su, ko dai na iyaye ko na makota ko na mutanen gari. Wannan iskancin da suke wallahi baki ne akan su. Ina fata an gane. Shi yasa zaka ga yarinya tana abu, kai kana ganin ta kaga yar hau. Allah ya tsare ni ke yi. Mu ci gaba da karatun. Wa ainul insan hatta nazalatil mu'awwidhatani, har sai da wannan mu'awwidhatan, falaki da nasu, suka sauka. Falamma nazalata, bayan an saukar da su, akhadha bihima wa taraka ma siwahuma, sai annabi ya riko da wannan surar, ya bar ragowar abubuwan. Wannan Turmuzi ne ya rawaito. An bayyanta. Wa ana Abi Hurairah.